Matashin malamin Tijjaniya Alshek Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani ya zargi malaman Izala da marawa ɗan uwansu baya akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wani lakca da malamin ya gabatar, ya bayyana ilimi na malaman Izala ɗin a matsayin ilimin da bai da amfani, inda wani malami na Izala ɗin ya fito yake bayyana cewa waɗanda suka kai wannan ƙara ta Lawan Triumph 'yan wiwi ne. Sai dai a martaninsa, Sheikh Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani ya bayyana cewa ai 'yan wiwi ɗin ma sun fi malaman Izala ɗin a wajensu inda suna son manzon Allah. Inda ya bayyana kalaman nasu a matsayin kawai suna yi ne domin su kawar da hankulan al'ummar musulmai akan abin da ya faru da ɗan uwansu ɗan Izala. Inda shi ma a cikin jawaban nasa ya bayyana malaman, inda ya ba su wasu siffofi kamar yadda su ma suka faɗi siffofi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama suka jingina su ga wasu.
A sami irin su Kebu Gombe suna cewa wai 'yan wiwi sun fito kare Annabi. To wallahi gwanda 'yan wiwi da irinsu. Ballantana ƙarya yake, wanda suka je gurin ba 'yan wiwi ba ne wallahi. Sharri ya musu, kuma zai tsaya da su a gaban Allah, kuma ya ji tsoro da ya fara cewa Annabi mutum ne irinsa, sai ya zo ya juya, ya san sauran za ta biyo baya. Shi ma kun san akwai abubuwan sa, ya taba zuwa Kamaru ya je musu kwaɓa, suka ce wallahi tallahi dole ya janye. Dolan sa ya fito ya janye, ya ce wannan abin da ya ba daidai bane, ya sake tumbi kawai ya zo na wannan tumbin naka ne da wani fuskan ka kaman an lallaba alade, zaka zo ka ce wai dai kai kaman wani kaman Annabi. Kutillin ba da zalika zani ka ce irin Annabi. Ai shine abin da Malam Junaidu ya faɗa, ya ce yanzu dan Allah da yake cewa shi Lawan Turayen yake cewa to shikenan, ya mu kalli gandan bakin Sani Rijiyar Lemu, sai mu ce gandan bakin sa irin gandan bakin alade. Ya ce dan Allah mutunta shi muka yi ko zagin sa muka yi? Zagin sa kai. To kuma kai na ga kawai kana zuwa kawai ku dinga lalubo sunan manzo Allah kuna abin nan. In kuna so ku zauna lafiya da mutuncin ku da kiman ku, ku daina taba mana Annabi. Mun halatta muku da mutuncin mu da kiman mu da komai namu, ku taba.